Mu Tattauna TV, labaran Hausa da ɗumi su.
'Yan takarar shugaban ƙasa a Najeriya sun bazama tare da neman ƙuri'ar 'yan arewa maso yamma a Najeriya. Yankin dai wanda shine a gaba wajen yawan wanda suke da rajistar kada ƙuri'a a Najeriya na fuskantar matsalolin rashin tsaro da kuma sauran fitintunu da suka yi wa yankin katutu. Shin ma nawa ne yawan ƙuri'un yankin arewa? Yankin na da yawan ƙuri'u kusan miliyan 22.2 wanda jihohin Kano, Kaduna, Sokoto, Katsina haɗi da Kebbi da Jigawa suke. Shine yankin da ake da ƙuri'un da suke da yawan da idan ɗan takara kaɗai ya same shi zai iya kaiwa gaci. Shin me yasa 'yan takara ke rububin yankin? Iya jihar Kano a yankin na bada ƙuri'u kusan miliyan 2 da ɗoriya, la'akari da zaɓuka uku da suka gabata, wato na 2011 da 2015 da kuma 2019. Duk 'yan takarar da ba sa samun ƙuri'a sama da miliyan 20, to samun jihar Kano ita kaɗai kan taimaka wajen yi wa abokin takara lahani. Baya ga jihar Kano, akwai jihohin Kaduna da Katsina da kuma kan kawo irin wannan ƙuri'un, inda in an haɗa za su kai kusan miliyan 4. In dai ɗan takara ya samu ƙuri'a miliyan 6 daga yankin arewa maso yamma a Najeriya, akwai hasashen zai iya kaiwa ga gaci.